Tun da fari jaridar Daily Nigerian ce ta fitar da rahoton cewa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje na ƙoƙarin tabbatar da rundunar 'yan sandan ta turo CP Kolo Yusuf a matsayin sabon kwamishina. Lamarin da ke ci gaba da ɗaukar hankalin mutane, musamman a shafukan sada zumunta, baya ga yadda da dama ke nuna fargabarsu kan wannan batu. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi na kwalejin share fagen shiga jami'a a nan Kano ya ce a batu na siyasa wannan lamari ka iya sanya shakku a zukatan al'umma da dama.
To su da irin waɗannan zarge-zargen magudin zaɓe, musamman kuma da zarge-zargen ganin cewa ana amfani da jami'an tsaro a matsawa a jam'iyyun da ba su ke da mulki ba, ya fi faruwa ne a wato jihohin da suke zaɓen su baya zuwa tare da sauran gama garin zaɓe, kamar misali jiha irin ta Osun da Kogi. Kaga ya fi ga an fi danganta su ne da jami'an tsaro. Duk lokacin da ba a yi zaɓe a ranar da ake yi ne na gama garin zaɓe ba, to a duk lokacin da aka sa za a yi ɗin kuma su jami'an tsaro hankalinsu yakan koma a wannan gurin da ake gabatar da zaɓen.
Da yake su ma masu sharhi kan harkokin tsaro na da abin cewa kan wannan batu, ya sanya nazanta da Kyaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, wanda ya bayyana lamarin ka iya shafar tsaro a Kanan.
Wannan maganan da suke ma na shi Yusuf Kolo, a tarihinsa dai yawancin abokan aikinsa suna kuka da al'umuransa, saboda kamar ko yana da wata kafa, doguwar kafa ne, ko kuma yana da nauyin aljihu ne, ko kuma makamancin haka. Saboda za ka ga idan ka duba za ka ga ma waɗanda suka shiga aikin ɗan sanda tare da shi har yanzu su wasu ma suna kamar superintendent kenan, wasu suna kamar CSP haka, wadda kaga shi kuma yanzu na jin ya kai matsayi na CP, tun daga har ana maganan za a kawo shi jihar Kano din. Idan har hakan ya kasance kamar yadda kake tambaya, ba ƙaramin haɗari ba ne ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗayanta.
Wannan lamari dai ya tsorata jama'a da dama da ke fargabar cewa gwamnati mai ci ka iya amfani da CP Kolo wajen sarrafa sakamakon zaɓen da ke tafi yadda take so. A baya dai an zargi CP Kolo Yusuf a lokacin yana shugabantar sashin SARS a nan Kano da kisan wani ɗan asalin jihar a shekarar 2013. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.